To ai gashi sun nuna yadda yake musu ciwo. Ai da kake tunkara ta da zancen matasa, matasa, nake cewa makasa, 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 wace irin dama ce ba samu ba. Dama ai soja ne i turo su bacin ya gurɓata musu rayuwa. Ice su kuma za su karɓi mulkin nan saboda su zama yaran sojojin sai yadda suka yi da su. Kuma har yanzu Najeriya ba a kan ƙafarta take tafiya ba. A kan ƙafar Yahudawa take tafiya. Kaga shi ne, shi kuma Allah ya kallafa kansa ba zai canja ba sai mun canja.
Alhaji Abdulkarim Iluku, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba a yayin da a jiya aka jiyo haɗakar ƙungiyoyin matasa na jihohi 36 a Najeriya sun yi taron manema labarai wanda suka jefa ƙuri'ar amincewa da kama mulkin shugaba Bola Ahmed. Ya ka kalli wannan batu, duba da an jima ana jin mu da kai kana ta maganar cewa ya kamata fa matasan Najeriya su san inda yake musu ciwo?
To ai gashi sun nuna yadda yake musu ciwo. Ai da kake tunkara ta da zancen matasa, matasa, nake cewa makasa, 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 wace irin dama ce ba samu ba. Dama ai soja ne i turo su bacin ya gurɓata musu rayuwa. Ice su kuma za su karɓi mulkin nan saboda su zama yaran sojojin sai yadda suka yi da su. Kuma har yanzu Najeriya ba a kan ƙafarta take tafiya ba. A kan ƙafar Yahudawa take tafiya. Ka gani? Tun daga lokacin da aka fara ciwo bashin su, su Yahudawa, kowa ya koma ƙarƙashinsu tun daga kan shugabanni zuwa mabiya. Saboda haka magana ce tun da ba ma wai makasa kurin da kake cewa matasa ba. Tunda hatta malaman addini na kowane ɓangare sun nuna gazawarsu cewa su waɗancan da suka gwammace Yahudu da Nasara a kan Allah, su kuma waɗannan malaman addinin da ya kamata su jawo hankalinsu su komo ga Allah maimakon Yahudu da Nasaran, su kuma suka gwammace su waɗanda suka gwammace da Yahudawan a maimakon Allah da suke tunƙaho da shi, wanda suke karantar da mu muka imani, su kuma suka nuna a aikace babu wannan imanin. Shi ko duk abin da zaka faɗa in babu aiki, kaga babu tabbas akan menene gaskiyar abin da ke zuciyarka. Allah shi ya sani, sai kai da ka ɓoye. Kuma sha'anin ɓoyewa kuma shine munafunci. Munafunci kuma kowa san ƙarshensa, aƙalla su sun san ƙarshen munafiki a gurin Allah.
Misali yanzu a wannan gaba, wace shawarwari za ka ba wa sauran matasa?
Eh to ai laifin na mu duka ne. Ba wani ɓangare inda za ka ba wa shawara. Abin da ake cewa kurin kullum in za ka yi wa'azi, to ka fara yi wa liman, shine shugaba. Misali, idan shugaba ya shiryu, to mabiya sai su tafi a shirye. Sai in kayi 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 da shugaba ya kasa wato gyaruwa, ya tafi kan layin da Allah ya nema a tafi a game da shugabanci na adalci irin nasa shi Allah subhanahu wata'ala, to sai ka dawo ga mabiya. To kuma abin muna dab da haka, dab da wannan, kamar inda inna ma'al usri yusra ne, inna ma'al usri yusra. Kuma ko a yanzu ayoyi da yawa ai sun bayyana. Magana ce na cewa shi dai Allah subhanahu wata'ala baya canja sai mun canja. Kuma annabinsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya ga sahabbansa cewa su kiyaye su ƙauracewa abubuwa guda biyar wanda suke ɗauke da annoba, guda biyar waɗanda ba su da magani. Sahabbai suka tsorata suka ce, ya Rasulullahi, wace irin annoba ce wannan wata ba ta da magani? Ice na farko zina, na biyu tauye ma'auni shine algus, na uku saɓa alƙawari, ka yi alƙawari ka karya, na huɗu rashin yin zakka daga mawadata, na biyar rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki.
Ce matuƙar al'umma samu kenan ila yawmil qiyamati, tunda dukkanin mu har duniya tashi al'umma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce. In yi magana da sahabbai da mu ke gaba ɗaya, tunda ya biyo ne kan tabi'una, tabi'una, kuma aka ce kowa sai dai ya koyi da wa'annan. Duk wanda ya kauce yi saɓanin wa'annan, to ba a cikin tsarin Allah yake ba, balle na hanyar Annabi. Saboda haka ice matuƙar al'ummarsa suna yin zina, wato shine neman mata, luwaɗi, maɗigo, balle na auren jinsi, to za Allah zai jarabe su da annobar mutuwa. Wacce annobar mutuwa ce Allah bai jarabe mu da ita ba a Najeriya a yanzu? Tun daga shekaru aru aru zuwa yau, kullum abin da daɗa ƙaruwa yake, sai dai ka zama ɗan fluctuation, a ce yau an ɗan yi sanyi, gobe an daɗa yin zafi. To wannan kenan. Har yanzu ba a yi zina ba, malaman addini a cikinsu akwai masu yi, tun da gashi an kakkama su. Limamin masallaci ma an same shi na luwaɗi. Kuma gashi mutum zai zo ya zagi Allah, ya zagi Annabi, ya zagi sahabban Annabi, a jefa Alƙur'ani a matsayi da suna kuma wai malami ne, har wa'in suna bin sa a cikin matasan da sunan wai ɗalibansa. To sai i kasance duk a irin wannan, idan a kasance mutane suna yin duk irin waɗannan abubuwa, ga irin abin da ke biyo baya. In kana tauye mudu, shine algus, to Allah zai jarrabe mu da kwashe albarkar ƙasa. Duk abin da kuka noma sai ya kasance bai wadace ku ba. Duk kuɗin da kuke da su ba sai ku san abin buƙatar ku ba. Duk abin da kuke da shi ba shi da daraja. Yanzu misali, mai na ƙasar nan ai namu ne gaba ɗaya, amma saboda rashin albarka ya kasance waɗansu tsarin mutane sun keɓe, sun ce nasu ne, sun yadda suke da shi. Kuma ko cewa nasu ne, ba su yadda mu siya da sauƙi ba. Kuma komai ƙanƙanta abin da muke da shi, sai sun ce sun sayarwa mu da shi. Ga tsada, ga babu hanyar samu, ga kuma wato tilas sai ka ɓatar. To ka ga irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake tilas mu san menene ya faru, me muka yi wa Allah, ya za mu gyara. To kaga in ka ce zina da luwaɗi da maɗigo ga abin da suke haifarwa na wato annoban mutuwa, ga tauye mudu yana kawo kwashe albarkar ƙasa. Ni da nake magana da kai ɗan kasuwa ne tammi, kusan ba inda ban je ba a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, Turai, Amurka, Middle East, Far East. Na zagaye tsawon shekara fiye da 40 na gaganiya. A wasu lokutan sai in kasance a cikin shekara da wuya in wata 6 a Najeriya, ina tsakanin waɗannan ƙasashe. Muke canjar dala a kan sile 6 da kobo 2. Ni na canji dala a kasuwar bayan fage a kan sile 6 ko 2. In a banki ka samu ƙasa da haka. Amma yau gashi ta doshi wajen naira 2,000 saboda rushewar albarkar abin da ake da shi. Kuma gashi mafiya yawa ma ba su da shi. To masana'antun da muke da su da na lissafa maka masana'antu sun fi 100 a Najeriya. Yau babu ƙwaya uku irin waɗancan. Sai abin da yake akwai na bautawa wato Yahuda da Nasara, su su yi aikin da za ka iya yi, su kawo maka ga zama dillalin su sai yadda suka yi da kai. In sun ga dama su san maka abin da ya kamata, in ba su ga dama su san maka abin da bai kamata ba. Saboda haka abin da yake akwai ya kasance an kashe mana lantarki, an hana mu ruwan famfo na sha kusan ko'ina ka je a faɗin Najeriya. In ana nuna maka abin da ke faruwa a karkara, ƙauyuka da dazuzzuka, na daga inda mutane suke galabaita a wajen neman ɗan ruwan da za su sha ko su yi abinci, kuma na su yi wankan janaba ko wankan tsarki ko wankan dauɗa. To balantana su yi wanki, su wanke wanke. Ya kasance duk ga halin da muke ciki, mutanenmu kamar ma babu zancen addini, ballantana imani da Allah ko tashin kiyama ko hisabi. Ya kasance duk ga irin wannan abubuwa suna faruwa. Duk fa mutanen matasan suna gani, duk malaman addinin suna gani. Ya kasance bacin wannan na daga abin da yake akwai na tauye mudu, Sai maganar saɓa alƙawari. Annabi ce matuƙar al'umma mu kenan fa musulmi wanda yake ila yawmul qiyamati, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muna alƙawari ba ma cikawa, wato maƙiyanmu za su rinjaye mu. To yau gashi maƙiyan namu sai da suka yi da mu. Su ko maƙiyanmu da suka rinjayi shugabanninmu, kuma shugabanninmu suka rinjayi mafiya yawan illa nadiran, tunda Allah ba zai taɓa barin mu ka kan a hannun maƙiyansa maƙiyanmu ba. Duk lalacewar duniya ba rasana Allah shine kyakkyawan fata na, shi isa ba na gazawa. Duk wanda ke yin abu dan Allah religiously, to baya gajiya, baya dainawa, sai in Allah ya ga dama ya ɗauki ransa. Kuma muna fatan Allah zai ɗauki ranmu ne cikin imani tsarkake. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan kenan. Sai wato na huɗu, wajen zakka da Allah ya kallafa wa mawadata daga cikin al'umma annabi, mu kenan musulmi, wace 1 cikin 40 daga duk dukiyar da ta shekara a hannun mutum. Tunda in ka yarda Allah ne halicce ka, to ba ubanka ne ko baka kuɗin mutum da yana da rai ba ka samu kuɗin, shi bai taɓa samun ko ɗaya bisa duk wannan ba. To Allah ya kallafa maka fidda 1 bisa 20 ka bawa mabukata. Aka gaya maka irin rukunin miskinai kasko takwas, su daban-daban kashi takwas su zaka ba, ba wai wani haga dama ba. Duk abin da Allah ya ce ka yi, sai dai ya maka yadda za ka yi. Ai ko annabi da sifa irin taka ya koya maka yadda ake yi. Dan ba wai garin dawa ka ce kawai a'a gashi zaka a'a 1 bisa 40 kuma miskinai zaka ba, kuma ga sunan rukuni takwas kwatankwacin wannan Allah ya aiko annabi, annabi ya koya. To matuƙar ba kwa yin wannan, sai a yunwa ko fari ko duka biyu. Me yunwa? Sai ba ana da kuɗin gashi baje baje, kowa da kuɗin, amma ba abincin siye, ko an yi fari, ko kuma ga kuɗin a hannunka ba abincin, ba a farin ba, ga abincin baje baje a ko ina, amma ba ka da kuɗin. To kuma yanzu gashi halin da muka tsinci kanmu, ba aiki, ba sana'a, ba ilimi, ba lafiya, ba kiwon lafiya, ba tsaron rayuka, ba mutunci, addinin ma ya gurɓata. To duk irin waɗannan sai muka gangaro kuma na ƙarshe na biyar, annabi ce matuƙar al'ummarsa mu kenan musulmi ila yawmul qiyamati ba ma yin hukunci shari'a da littafin Allah mai tsarki, littafin Allah mai girma mai tsarki, ce to za mu shiga ɗimuwa. To akwai ɗimuwa da ta wuce ka ƙi yin aiki da umarnin Allah. Wani shaki ya ja ci mushen jaki, ya ci mushen kare, ya sha koken, ya bugu da giya, ya zo ya maka dokoki, kuma su kake bi akan ko kana so ko baka so. Kuma shi duk irin dokar da ishi banda shi a ciki, sai abin da ya ga dama. Ko me wucewa a cikin jami'an tsaro suka zo suna wuli wuli wuli, su ba ruwan dokar, ba tana kai da suke yi wa a gabanka da bayanka, kuma ka kwashi kayan mutane ko ba za su malaman za su yi maka wa'azi, sun zo sun ce kai su maka san musu a cikin haramun din. To ji irin wannan, kaga shi ne shi kuma Allah ya kallafa kansa ba zai canja ba sai mun canja. To yanzu babban aiki da ke kanmu, mu ne za mu yi tunanin me muka yi wa Allah, ya za mu canja, mu daina yin abin da Allah ya hana, mu dawo kan hanya madaidaiciya, mu riƙa yin abin da Allah ya umarce mu da mu riƙa yi. Kwatan na faɗa, saboda wato matuƙar kana son Allah ya maka abin da kake so, to sai kai wa Allah abin da yake so. Kuma kaga wannan nace maka laifin na mu duka ne. Kaga duk shugaba, duk shiƙiyancin shugaba, duk isgilancinsa, duk rashin imaninsa, rashin mutuncinsa, duk iya satarsa, inda Allah ya ba zai halicce shi ba, ba zai halicci ubansa ba, ba zai halicci kakansa ba, ba zai halicci baban kakansa kakansa ba ma. Kuma da ya halicce su ma ya halicce shi, sai da ga dama shi Allah ya bashi mulki. Saboda haka duk shiƙiyanci da rashin mutunci da satar da cin hancin da rashawar da facin da izgilancin, duk abu da mutum zai yi, wataƙila jarraba ce Allah ya jarrabe shi, sai ya shiga jahannama mafi tsanani ko kuma wuta mafi tsanani a lahira, kafin ma wataƙila ma wannan ya fara ganin baƙin ciki da ɓacin da tashin hankali tun daga duniya. Kuma wanda aka yi waɗannan Duk gazawanmu da cewa ba za mu iya da ƙarfi ba, tunda mulkin nan na Allah ne, shi ke ba wanda ya ga dama ya karɓe lokacin da ya ga dama, yakan bar shi daɗe ne a hannun adali ko da ba musulmi ba ne. Ya gaggauta fusge shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani. To saboda kaga magana ce na cewa wato muna baiwa Allah ne damarsa kawai. Allah shi san abin da yake nufi da ya jarabe mu da irin wa'annan, kuma shi san abin da yake nufi da tsarma a cikinmu mutane mafiya yawa, hatta malamai da suke da'awar wato magada annabawa ne su, sun zo sun zama kamar magada arnan baya, maimakon Allah sun koma kan Yahudu, sai abin da ice kuma su ba akan haka. Saboda haka magana ce ta mu ɗaiɗaikunmu, tunda mun yi mun yi da malaman ko limaman ko shugabannin sun ƙi, sai mu dawo a junanmu mu tunanin me muka yi wa Allah, mu mu daina saɓon, mu ga idda Allah zai keɓe mu ya ba mu tamu damar, mu ga me za mu zo mu yi, amma ba mu dakata wa'yansu wanda suka dakata wa'yancan ba.
Ɗora mana da batu na shawarwarin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ba wa talakawan Najeriya ko in ce 'yan ƙasa gaba ɗaya. Da ya kamata su ƙaurace wa amfani da layukan sadarwa biyo bayan ƙarin nan da suka yi, duk da ana ta kai ruwa rana a kan lamarin, amma sun yi kunnen uwar shegu, in ji malam Bahaushe.
To ai su 'yan ƙodago sai dai ka ja hankalinsu akan abubuwan da ya kamata ya kasance sun yi, don wannan lokaci ba lokaci ne na yin fushi ba. Amma duk laifin ƙarshe na rayuwa 'yan ƙodago sun yi wa kansu, sun yi al'umma da suke tausaya musu irina.
Kamar yaya?
Yawwa. Ai kaga 'yan ƙodago, kamar inda na sha faɗa cewa a wasu 'yan shekaru can baya, tun daga jamhuriya ta farko har zuwa lokacin da Buhari ya karɓi mulki daga hannun Shagari 1984 zuwa 85, ana sayar da buhun shinkafa kilo 50 imported daga America, parboiled rice 5% broken, ₦30. ₦30 buhu ɗaya kilo 50. Sukari ɗan Brazil buhu guda kilo 50 ₦30. ₦30 kilo 50, cikakken buhu, ba algusu. Tsakaninmu da su a lokacin akwai kamfanin da yake tabbatar mana duk abin zai shigo da shi sai daidai da abin da muka ake yake a rubuce. Crown Agent, wanda yanzu babu. Da akwai Crown Agent, duk abin da za a shigo da shi Najeriya na daga abinci ko magani duk ko sutura ce, sai an tabbatar da ingancinsa da cikarsa da kamalarsa da kuma cewa tabbataccen mai inganci ne wajen lafiya. Ba algus, ba zancen a man kulle. Ya kasance madara ta gwangwani da ake kira Peak, wanda katin ɗinta gwangwani ɗaya ɗaya guda 96 ne, ₦27, ₦27. Kuma a lokacin minimum wage, wato mafi ƙarancin albashi, ₦125. Har zuwa lokacin Buhari ƙaramin albashi bai wuce ₦125 ba. 125. To kaga a wannan lokacin ₦125 za ta sai maka buhun shinkafa guda huɗu, 30 30 sau huɗu 120. Za su sai maka buhun sukari kilo 50 guda huɗu, naira 30 30 guda huɗu, 120. Za su sai maka katin ɗin madara fiye da huɗu, naira 27 da bakwai sau huɗu, sannan kuma har da ‘yan ragowa wanda ya ishe ka dako zuwa gidanka. Wannan kenan. Yanzu ‘yan kwanan nan aka ce an ƙara ƙaramin albashi ya koma 70,000 da ɗan ɗoriya wataƙila, wanda bai kai 80,000 ba. Nawa ne buhun shinkafa ɗaya? Aƙalla In bai wuce 80,000 ba, to ya kusa. To ina za ka samu cikon ka siyo buhu ɗaya ma tukuna? Sannan daga wancan lokaci zuwa yanzu, wa san aurenka nawa, matanka nawa, 'ya'yanka nawa, kuma ya karatunsu, ya kiwon lafiyarsu? Makarantar gwamnati babu, asibitin gwamnati babu, ruwan sha babu, komai sai ka nema da 70,000 da ɗoriya in ma da akwai. Kuma sannan duk baka damu ba a tafi haka. Kuma uwa uba, mafiya yawan mutanen Najeriya ba su ma da aikin yi. To ka ga me amfani yan ƙodagon? Ba su amfana kan saboda su amfana mana. Yanzu ka duba inda ƴan ƙananan yara suke yawon racket, kowane babban titi da ƙaramin titi da lungu da saƙo da ƙauyuka da dazuzzuka da birane, ga sunan suna ta yawo. In akwai hankali da nutsuwa, ko shugabanninmu ba su da wannan hangen nesa, ba su da foresight, ba su da focus, ya kamata a ce malaman addini da sauran manyan 'yan kasuwa masu imani da Allah da ranar tashin kiyama, a zo a tunani ya za a sa gwamnati a gaba, a yi teaming up together, a zo a tabbatar duk dazuzzukan da muke da shi a mai da shi gonaki, an tura yaran su rinƙa mana noma. Duk abin da muke nema da ai muna noma shi. Duk ba abin da muke nema a kowace ƙasa a duniya, komai da muke nema Allah ya ba mu, sai dai a zo gurinmu a nema. Ba irin albarkar da Allah bai wa Najeriya ba illa banda ta shugabanni. Shugabanni ne Allah bai albarkace mu da su ba.
Mabiyan ku.
To ai shi ne nake gaya maka. Ai da shugabanni suna yin daidai da mabiya za ta daidai, in suka zuwa daidai ba, ai mabiya suna musu ne akan haka. Su ma mabiyan ai yanzu murna Allah Allah suke yi su samu damar su ci gaba akan abin da ake yi. Ba na sha gaya maka ba, daga farkon fara karɓo wannan bashin ne aka zo ɗora ake, ɗora ake, ɗora ake, maimakon a komo a zo a warware abin da ce ba a yarda ba, a duk a sassauce, duk a biya abin da za a biya, a kwato abin za a kwato, a tabbatar kowa an bashi haƙƙinsa na rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, duk abin da yake akwai na salwantar da isalwanta daga irin bayan Allah na 'yan ƙasa da baƙi mazauna ƙasar da masu shigowa da ficewa a ƙasar don mu'amalar mu da su, duk irin wannan mu ga cewa haƙƙin kowa an biya shi. To i kasance duk wannan sun gaza. To kaga zancen ka ce za ka kawo waɗansu mutane, tunda ba ma wai 'yan ƙodago ba, ai kamar da ke maka reference da malaman addini, kaga da malamin allo ina da gona, kuma almajiransa suna zuwa su yi masa noma, kuma in tsangaya ce da shi ina taimaka musu da abinci, ba sai sun je wani su nema ba. Da ka bani duk abin ilalace. Kuma yanzu kamar na gaya maka, idan gwamnati za ta zo da malaman addini da shugabanni na al'umma, musamman 'yan kasuwa mashahurai masu arziki da Allah ya bawa dama, waɗanda su har suna da dama za su fitar zakka, su yi sadaka, su taimaki maƙota, su taimaki dangi, su taimaki abokai, su taimaki 'yan uwa. To kuma dukkaninmu gaba ɗaya 'yan uwan juna ne. Laqad karramna bani adam, dukkaninmu 'yan adam ne, kuma Allah ya karrama mu. To ya kamata ai mu karrama kanmu. Kuma in baka karrama ni ba, ya zan san kai zan ta ina zan karrama ka? To a zo a ga cewa an wa kowannen mu da yake tasowa kyakkyawan makoma. In kowane daji an je an mai da shi gona, kwatankwacin abin da za a iya noma a gurin ya yi albarka, shinkafa ce, alkama ce, masara ce, gero ne, gyaɗa ce, auduga ce, riɗi ne, ƙwara ce, ƙaro ne, ko ma menene, dabbobi ba irin wanda Allah bai azurta mu da su ba, wanda fatu da ƙiraga aka rinka arzuta ƙasar nan, aka rinka gina ƙasar nan, aka ɗauki nauyin kowa da kowa a ƙasar nan, tun daga masu shugabancin har zuwa sarakuna da dukkan ma'aikatan kowace irin gwamnati, ta sama da ta tsakiya ta ƙarƙashin ƙasa. Ya kasance yanzu duk aka kashe wannan. Ai ya kamata mu roƙi Allah ma, in mutanen ba su iya ba, Allah su ya kashe su ya dawo mana da wa'ancan a raye. Ya kasance mu so mu sami irin yadda za mu yi, tunda in Allah ya ga dama wannan magana muke yi sai ta zama ita ce suna gyaruwansu. Don a cikin wani suke mulki yanzu, wani su duk musamman abin da ke faɗa ba yanzu, sai dai in Allah ya ba su wato ni'imar sauraron abin da nake faɗa ɗin nan, Su ƙauna da hankali in suna da shi, su yi kyakkyawan amfani da ilimi in suna da shi, su yi kyakkyawan amfani da imani da Allah in suna da shi, su ga cewa yaya za a yi a zo a yi kyakkyawan amfani da wannan maganganu da nake yi, a zo a tabbatar ƙasar nan ta zauna da ƙafarta ba ta dogara da waɗansu ƙasashe na duniya ba wanda ba ruwansu da Allah. Ya kasance a ce kamar da muke ji da ana cewa, wato da Allah da gwamna wanda kake so, ko da Allah da gwamnati wanda kake so? To yanzu a ce da Allah da Yahudu wanne ka suke so, kuma ka ce gara Yahudu maimakon Allah. Kaga wani wace irin taɓewa ce wannan? Ai kaga mu godiyar mu ga Allah ni ba ta da iyaka a guriya, musamman da Allah ya sa duk na san wannan, kuma Allah ya kiyaye ni ba na cikin wa'ancan, kuma duk masifar da aka jefa ni ba ta hannun yara yau da nake yi ba a yanzu. In ci, in sha, in yi sutura, kuma na da mutunci, kuma ni aka yi sata, kuma ban mutu akan an sace min abin da nake da shi gaba ɗaya ba.